Bismillahirrahmanirrahim. Tarik kashi na 5. Kallon tsanaki Kamis ya bi su da shi, sannan ya tsaida dubansa a kan Sino. Kun fito misalin 6 da wani abu, daga nan kuma kuna tare har zuwa wane lokaci? Hannunsa ya tura tsakanin ƙafafunsa, zuciyarsa na bugawa da sauri. A lokaci guda yana tunanin abin da ya kamata ya faɗa. Daga nan?
Daga nan misali. Daga nan masallaci na je ni, bayan na yi sallah sai na wuce gida. Kana nufin daga nan kuka rabu da abokan naka, baka ƙara ganin su ba? Eh, daga nan gida na tafi, muna tare da Muki ma muna kallon bal har kusan 10 da wani abu. Amma kuma ai ka ce kun rabu da su, ko daga baya shi Muki ɗin ya bi ka ya same ka a gida? Eh, shi tare da shi muka tafi. Hannunsa da ke riƙe da biro ya sa ya tallabi haɓarsa, ya tsaida idanunsa a kan Sino, sai dai ko alama ya ƙi yarda su haɗa idanu. Murmushi ya saki ya juya yana kallon Dini, wanda da ƙyar idan fitsari bai ɓata wandonsa ba. Kai fa, kana ina daga misalin 6:30 zuwa safe? Eh, ni yau kwana na 8 ma bana gari. Na san ba ka gari, amma ai ka bar garin ne a ranar da abin ya faru. Kuma abokinka ya shaida mana cewa tare da kai kuka je gidan su Tarik a ranar har kuka samu saɓani da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, eh haka ne, amma daga nan na tafi Zaria ai. Bayan kun yi shiri, kun yi targeting Tarik, kun faɗa masa ba tare da wani ya gan ku ba. Kun faɗa masa ba tare da wani ya gan ku ba, sai ka ce bari ka gudu Zaria, sai komai ya lafa kafin ka dawo. Ko ba haka ba ne ba? Ni wallahi ban san fyaɗe za a masa ba. Then what? Ya yi maganar a tsawace yana dubansa. Wata irin ruɗewa Dini ya yi, domin a zahiri bai san sa'ad da ya yi maganar ba. A zaburce ya ce, ina nufin ban sani ba wallahi officer. Ka sani. Ƙasa-ƙasa Kamis ya yi da muryarsa ya ce, OK, misalin ƙarfe nawa ka tafi Zaria? Eh, wuraren 7 na tafi. Ka isa can da misalin ƙarfe nawa? Ƙarfe 8 na isa. OK, ba ni lambar wani a can Zaria. Ya ɗago cikin kaɗuwar zuciya, idanunsa sun yi raurau, yana shirin fara hawaye ya ce, ba ni da lambar su. Do not mess with me, young man. Ka faɗa min gaskiya in kuɓutar da kai. Hawaye ne suka silalo masa, zuciyarsa na harbawa da sauri ya ce, ka yarda da ni officer, don Allah ka bar ni in tafi. Ka bani lambar su then I will let you go. Waya ya fitar yana shirin karantawa. Sino ya dinga zungurarsa, amma da yake basirarsa ta ɗauke, a ganinsa yana bashi namba zai tafi gida. Haka ya karanta masa. Bai ɓata lokaci ba ya danna kira kafin ya miƙe tsaye. Mace ce ta ɗauki wayar, da alama dattijuwa ce. Haka Kamis ya fara tambayar lokacin da Dini ya shiga garin Zaria. Cikin muryarta wacce da wuya ta yi ƙarya, ta tabbatar masa da ya shigo garin ne misalin ƙarfe 11 da wani abu na dare. Godiya Kamis ya yi mata ya kashe wayar ya koma ya zauna. Murmushin samun nasara ya saki, ya tsaida dubansa ga Dini da yake kuka bilhaƙƙi da gaskiya ya ce, bincike na ya nuna kana da masaniya akan abin da ake tuhumar abokinka. Shin za ka faɗa min gaskiya ko har sai jikinka ya gaya maka? Fitsarin da yake ta matsewa ne ya tsiraro ta tsakanin ƙafafunsa. Ya duƙa yana kaɗa hannuwansa yana roƙon Kamis, don Allah officer ka yi haƙuri. Za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa ba? Shiru ya yi ya kasa magana. Hakan ya sa Kamis ya miƙe ya fita daga ofishin. Ya yi kiran 'yan sanda guda biyu kan su shigo da shi su yi ta dukansa har sai lokacin da ya sanar da su gaskiyar abin da ke ɓoyewa. Ya juya ga Sino wanda tuni gwiwarsa ta gama sakewa, don ya riga ya san halin Dini. Muddin ya juya zai iya fallasa sirrin da suke ɓoyewa. Kai ma gaskiyarka ce kawai za ta kuɓutar da kai. Muna nan tare har sai an gano inda abokinka ya shiga. Ya ƙara janyo wayarsa yana mai sake kiran lambar Muki wacce har yanzu a kashe take. Dole ya tara 'yan sanda guda biyu ya ba su adireshin duk wuraren da Sino ya ce za a iya ganin Muki domin su taho da shi. Da gidan Alhaji Badaru suka fara, cikin rashin sa'a ba su samu kowa gidan ba sai mai gadi da Asabe, wacce ta shaida musu cewar yau kwanan Muktar 5 kenan rabonsa da gida. Tabbas na ga dawowarsa yau da safen nan, sai dai ko in ƙara fita ya yi. Cewar mai gadin yana duban 'yan sandan da ke tsaye gabansa. To baba, ka yi masa sallama mana, mun nemi layinsa ya fi a ƙirga amma baya shiga. Babu damuwa, cewar baba mai gadi lokacin da ya juya zuwa cikin gida. Ga mamakinsa babu Muki, babu labarinsa. Haka ya dawo ya shaida musu kafin ya koma bakin aikinsa. Duk wani wuri da aka tabbatar musu yana zuwa babu inda ba su je ba. Sai dai ba su samu damar ganinsa ba ko da mai kama da shi ne. Titin Badarawa suka ɗauka.
Wuri na ƙarshe a wuraren da suke da tabbacin samunsa. Suka isa shisha joint ɗin mai cike da matasan maza da mata. Suka fara dubawa kamar haɗin baki, nan ɗin ma ba su samu ganawa da shi ba. Mutane ɗaya bayan ɗaya suka dinga bi suna tambaya, da ƙyar suka samu wanda ya ce ya san shi, kasancewar ma'abota zuwa wurin shi da abokansa. Sai dai ya tabbatar musu yau kusan sati guda kenan ba tare da wani a cikinsu ya leƙo joint ɗin ba. Daga nan ya juya domin ci gaba da sabgar gabansa, yayin da suka yi kicibis da wani matashi da ya daki kafaɗarsa yana faɗin, "Maza, laifin me kai na ga officers sun tsare ka?" Dariyar jin daɗin ganin abokin nasa ya yi ya ba shi hannu suka tafa. "Kai ni asuwa, neman Muki suka zo." "Wane Muki fa?" "Ɗan dogon gayen nan da suke shigowa da yaran minista." "Oh, ɗazu da safen nan ko kamar na gan shi yana shiga Tudun Wada. Na je zan kai Hajiya wurin wata ta'aziyya." Daga haka suka juya zuwa ciki, suna ci gaba da labaransu, ba tare da sanin cewar duk abin da suka faɗa ya shiga kunnen polisawan ba. "Tudun Wada?" cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan a ƙasan zuciyarsa. A zahiri kam babu wanda ya yi magana. Daga bisani suka isa inda suka ajiye motarsu. Bayan sun shiga sun fara tafiya, ɗan sandan da ke zaune kujerar mai zaman banza ya juya yana duban direban yana faɗin, "Mu je Tudun Wadar. Kana da tabbacin inda za mu gan shi a can ɗin ne?" Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, daga bisani ya ce, "Mahaifinsa ɗan can ne. Na taɓa jin an yi hira da shi a rediyo, inda ya ce shi haifaffen cikin Tudun Wada ne." Cap, lallai ofisa kanka na aiki da har ka iya riƙe wannan. Murmushi ya saki tare da mai da hankali ga wayar da ke hannunsa. A lokaci guda direban ya canja akalar motar suka ɗauki hanyar Tudun Wada. Duk da cewar ba su da tabbacin za su gan shi ko ba za su gan shi ba. Sai da suka sha tambaye-tambaye kafin suka samu wanda ya kwatanta musu gidan na su Alhaji Badaru. Suka ƙarasa layin kafin suka sake tambayar wani wanda shi ne ya shaida musu cewar ƙofar gidan ne ke ɗauke da majalisar matasa. A tare suka fita suka ƙarasa wurin bayan sun tsaida motar. Ɗaya bayan ɗaya matasan da ke zaune suke duban su, kafin suka katse su ta hanyar ba su hannu suka fara gaisawa. Ba su sha wahalar tambayar wani inda Mukin yake ba kasancewar yana zaune a wurin. Shi ne mutum na ƙarshe a dogon bencin da suka yada zango. "Bari mu ganka mana," ɗan sandan ya faɗa yana nuni da Muktar, wanda yanayinsa babu yabo babu fallasa. Ba tare da gardama ba ya miƙe ya isa gabansu, suka ɗan ja gefe kafin suka gabatar da buƙatar da ke tafe da su. Shiru ya yi kamar mai nazarin wani abu kafin ya ɗago yana faɗin, "Mu je, babu damuwa." Ganin sun shige motar 'yan sandan ya sa sauran matasan mamakin mahaɗarsa da su. Sai dai babu wanda ya iya cewa komai, illa addu'ar neman tsari da suka masa, kafin suka mai da hankalinsu ga hirar da ta sha gabansu. Sino na zaune yana jin yadda 'yan sandan ke dukan Dini, zuciyarsa gaba ɗaya ta yi bulaguro zuwa firgici da tashin hankali, duk kuwa da kasancewar mutum mai jajircewa da rashin tsoro. A haka su Muktar suka shigo, ƙirjinsa ya saki wani ƙara mai ƙarfi, ya ƙura wa Muki idanu, hakan ya sa a take ya fahimci maganar da ke ƙasan zuciyarsa. Kamis da ya fito daga cell ɗin su Dini ya ƙaraso gabansu yana son fahimtar yanayin kallon da suke jifar junansu da shi. Haka kawai ya ji zuciyarsa bata aminta da duk su biyun ba. Kujerar da ke fuskantar su ya zauna tare da maida dubansa ga Muki ya ce, "Muktar." "Na'am." Ya amsa yana dubansa, a lokaci guda ya yi ƙasa da idanunsa. "Ya kuke da Tarik?" A tsanake ya fara magana, "Ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya." "Wannan fa?" Ya yi nuni masa da Sino da ke zaune a gefensa. "Abokina ne." "Very good, na san ba za ka ƙi Tarik da kuka fito ciki ɗaya ka so wani ba, right?" Ya yi shiru idanunsa a ƙasa bai ce komai ba. Haka Kamis ya ci gaba, A daidai lokacin da aka tura Tarik kiranka kana ina? Eh? Eh, ai ka ji me na ce. Ya yi shiru yana nazari, daga bisani ya ce, "Muna tare da abokaina." "Su wa kenan?" "Mubi, Dini, sai wannan." Ya nuna Sino wanda ya jefe shi da mugun kallo mai fassarar haka za ka yi min? Hakan yana nufin tun da kuka fita a gidanku da misalin ƙarfe 6:30 kuna tare da su kenan ko? Muryar Kamis ta dawo da shi daga nazarin kallon da Sino ke masa, ya amsa da, "Eh, muna tare." "Har zuwa ƙarfe nawa?" "Har wurin ƙarfe 9 da wani abu na dare." Murmushi Kamis ya saki kafin ya yi dogon rubutu a takardar gabansa, ya ɗago yana ƙara duban Muki. "Daga ƙarfe 9 da wani abu na dare da kuka rabu, ka tsaya wani wuri ko gida ka wuce straight?" "Daga nan gida kawai suka ajiye ni." "Bayan sun ajiye ka kuma baka ƙara fita ba?" "Eh, ban ƙara fita ba."
Masha Allah, amma abokinka ya shaida mana cewar kana tare da shi a gidansu kuna kallon bal. Tunda kuka fita daga gidanku da misalin 6:30 na yamma har zuwa ƙarfe 10 da wani abu na dare. While kai kuma ka tabbatar mana da cewar sun ajiye ka a gida da misalin ƙarfe 9 da wani abu. Shin maganar wa kake ganin ya dace mu ɗauka? Eh, muna tare amma. Eh, amma me? Eh, muna tare, daga gidansu na dawo gida. Amma ka ce kuma su suka sauke ka a ƙofar gida, hakan yana nufin daga wani wuri ma kuka dawo. Shiru yayi ya rasa abin cewa, haka kuma ƙirjinsa na harbawa cikin sauri. Sosai yana jin tsananin tausayin abokan nasa, duk laifin banzan Khalid ɗin nan ne ai. Ya ayyana a ƙasan zuciyarsa, yayin da maganar Kamis ta dawo da shi daga duniyar da ya tsunduma. Kai nake sauraro, Muktar. Eh, na manta ne, daga gidansu ne na taho ni kaɗai, ba su suka sauke ni ba. Ka faɗa min gaskiya Muki, if not za ka sha mamakin abin da zai biyo baya. Dan Khalid ya riga ya faɗa mun fitar Tarik ke da wuya kai kuma ka shigo gidan. That tsakanin 9 da wani abu na dare. Hakan ya sa na fahimci wani abu. I mean abokanka na sauke ka suka bi Tarik a baya, suka ɗauke shi suka je inda suka je suka keta mutuncinsa da haddinsa, ko ba haka ba ne ba? Ya ƙarashe cikin wata irin tsawa mai tsoratarwa wacce ta kaɗa 'yan hanjin Muki har ma da na Sino da ke zaune a gefe ɗaya. Ni wallahi ban sani ba, ni suna ajiye ni gida kawai na shiga. Murmushin takaici Kamis ya yi ya tsaida dubansa a kansa, tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne, haka kuma baya tunanin idan da sa hannunsa a abin da ake tuhumar abokan nasa. Miƙewa ya fara kiran Khalid, bayan ya ɗauka ya tambayi mutanen da ke gida lokacin da Muki ya dawo gida a ranar da al'amarin ya afku. Bai ɓata lokaci wurin shaida masa ba, yayin da ya ƙara da cewar ya haɗo kansu su zo station domin a ɗauki jawabinsu. Bayan gama wayar ne ya juya yana duban Sino wanda idanunsa ke jifar Muki da wani gawurtaccen kallo da Kamis ya kasa fassara shi. Shin za ka faɗa min gaskiya ko kai ma sai jikinka ya baka labari? Ya firgigit ya maida hankalinsa ga Kamis. Ni fa wallahi officer iyakar gaskiya ta kenan, ka yarda da ni don Allah. Iyakar gaskiyarka kenan ko? Ya girgiza kai alamar haka ne. Okay, give me your phone. Ya faɗa yana miƙa hannunsa, amma Sino ya dake ba ma shi da alamar motsawa balle ya yi yunƙurin fitar da wayar. Wata gagarumar tsawa ya buga masa ya ƙara da faɗin, za ka bani ko sai na ansa da kaina? Ba tare da ya girgiza da tsawar tasa ba. Ya cire wayar ya miƙa masa. Faɗa min lambar wani a gidanku in kira yanzun nan. Shiru yayi ya juyar da fuskarsa, a zuciyarsa yana tunanin layin wanda zai bayar. Na yayansa da ɗakin su ke manne da juna wanda yake da tabbacin ya san abin da yake aikatawa, haka kuma a ranar ma sai da ya masa bala'in kai dare da yake a waje, ko kuma na mahaifinsa wanda ya kusan anshe makullin motarsa a ranar saboda yawon dare. Bai gama yanke shawara ba Kamis ya razanar da shi da gigitacciyar tsawarsa. Baka ji abin da na faɗa ba ne? Lamba ta ne nan ciki ai. Ya yi nuni da wayarsa da ke hannun Kamis. Wane suna ka saka wa lambar? Sai kuma ya yi shiru. Eh, KB ɗan bala'i. Ya faɗa yana tuna yadda ya adana layin yayan nasa da sunan, ranar da ya kusan hallaka shi. Ya shigo ɗakinsa ya gansa da wani boyfriend ɗinsa bakinsu ya kusa haɗewa da na juna. Girgiza kai Kamis ya yi domin a zahiri sunan ba ƙaramin dariya ya bashi ba. Haka ya matse ya fara kiran layin ɗan bala'in. Har ta katse ba a ɗaga ba, sai dai da katsewarta ta biyu da biyo bayan kiran duk ɗaya. Ya ɗaga da sallama suka gaisa, daga bisani ya yi masa bayanin kiran nasa. Eh to, a gaskiya wurin 12 da wani abu ya dawo gida. Don ba zan manta ba a lokacin da na ji ya dawowarsa sai da na fito ina masa magana, inda ya shaida min cewar ya je kai wani abokinsa Zaria ne, motar ta tsaya musu a hanya, lafiya dai ko? Ya tabbata akwai sa hannun dukansu ukun kenan. Kamis ya yi maganar a ƙasan zuciyarsa. A fili kam ya ce, babu damuwa, na gode KB. Ya kashe wayar yana jifar Sino da wani mugun kallo, shi ma idanunsa cikin na Kamis ɗin, duk kuwa da dukan tara-tara da ƙirjinsa ke yi. You are messing with the wrong guy, young man, ya faɗa yana nuna masa hannu, kafin ya zauna jiran isowar Khalid da tawagarsa. Tun daga kan Baba Mai Gadi, Asabe, Khalid da Hajja Fati suka ɗunguma zuwa ofishin 'yan sandan, yayin da aka bar Zulaiha a wurin Tarik domin kula da shi da buƙatunsa.
Tunda suka taho Hajja Fati ta dinga ruwan masifa tana tsinewa Khalid tana faɗin, "Wallahi matsawar wani abu ya faru da yarona, ina mai tabbatar maka da sai na ga bayan ka Khalid. Haba, wannan masifar har ina, gashi nan kana neman janyo mana wani sabon alkaba'ir." Ta ƙarashe tana kiran layin Alhaji Badaru. Bayan ya ɗauka ta fashe da kuka tana shaida masa yadda Khalid ke neman ja ma ɗansu bala'i. Ta ɗayan ɓangaren shi ma masifa ya shiga yi, kafin ya tabbatar mata da cewa yau ɗin nan ba sai gobe ba zai shigo, kuma sai Khalid ya bar masa gidansa har ma da iyalinsa. A ƙarshe ya ce, "Ke ni da Khalid ma har abadan abada, haba ina dalilin masifa." Ya kashe wayar yana bala'i. A haka suka isa ofishin 'yan sandan, babu ɓata lokaci Kamis ya ci gaba da gudanar da aikinsa. Da mai gadi ya fara, wanda ya tabbatar masa da tabbas su Sino ne suka ajiye Muki a ƙofar gida, kuma fitar Tarik kenan su kuma suka iso, sai dai ya shaida masa cewar daga nan Muki bai ƙara fita ba har sai lokacin da suka je asibiti suka same su shi da Khalid. Hajja Fati ma haka ta tabbatar ma Kamis, haka Asabe, haka kuma Khalid, illa ba su da tabbacin yadda aka yi Muki ya dawo gida, su dai sun gan shi ya shigo kawai. Dogon rubutu Kamis ya ɗago yana duban Sino, kafin ya fara magana da waɗannan tarin hujjojin da mutanen nan suka bayar, gaba ɗaya sun dakushe labaran ƙanzon kuregen da suka zo da shi kai da abokanka. Haka kuma ya tabbatar da cewar akwai sa hannunku duka ukun a abin da ake tuhumar abokinku. Ya yi maganar a faɗace kafin ya miƙe cikin fushi yana kiran Sergeant Buba. "Yes sir." Ya iso da gudu ya sara masa. "Take him." "Yes sir." Ya kuma sara masa kafin ya tusa ƙeyar Sino wanda tashin hankalinsa ya bayyana muraran gaba, zuwa cell ɗin da sauran abokansa ke ciki. Daga nan ya koma ga su Muki, suka yi duk abin da ya kamata kafin ya sallame su domin wucewa gida. Wani kyakkyawan murmushi ne kwance saman fuskar Khalid, sai dai kallon da ya ga Sino da Muki suna jifar junansu ya jefa zuciyarsa a kogin tunani. Uwa uba da ya tuna cewar Jarma ya shaida masa kwanakin da Muki ya kwasa a Tudun Wada ba tare da wani dalili ba. Har suka iso gida Hajja Fati bata daina jifar Khalid da mugayen kalamai ba, sai dai uffam bai ce da ita ba. A zahiri hankalinsa baya tare da shi ma, tunaninsa gaba ɗaya ya jara a son sanin dalilin Muki na tafiya Tudun Wada har ya kwashi kwanaki 5, abin da tunda ya zo duniya bai taɓa yi ba. Jin ƙarar faɗuwar abu da kuma buga ƙofar gaban motar da Muki ya fita ne ya dawo da shi dogon nazarin da ya auri zuciyarsa. Ya ɗago a hankali ya sauke kallonsa gare shi, sai dai har ya kama hanyar cikin gida kafin ya maida hankalinsa ga son sanin abin da ya ji faɗuwar tasa. Cikin rashin sa'a bai ga komai ba, hakan ya sanya shi taka motar yana shirin barin gidan. A daidai nan motar Alhaji Badaru ta shigo. Tun bai ƙarasa gyara fakin ba ya fito yana nuna masa hannu. "Dama saurin da nake in same ka a cikin gidan nan, nan daga nan ba za ka koma ga Tarik ba, sai dai ka koma inda ka fito. Ba zan lamunci tozarci da cin mutunci a cikin gidana ba. Ina zaman zamana cikin rufin asirina, ka zo ka tona min shi. Wannan bai ishe ka ba har sai da ka ja 'yan sanda suka kama min yaro. Allah ya taimake ka ba su masa komai ba, amma wallahi da kai ma sai ranka ya ɓaci. Sai ka raina kanka, kuma daga rana irin ta yau na maka katanga da gidana Khalid, babu kai babu iyalina." Shiru ya yi har sai da ya gama masifar tasa kafin ya ja motar ya fita ba tare da ya furta duk maganganun da ke yawo a ƙasan zuciyarsa ba. Wata zuciyar na ingiza shi kan yin abin da Alhajin ya umarce shi, abin nufi ya ƙaurace wa iyalan nasa, yayin da wata ke tunatar da shi abin da hakan zai haifar. Wataƙila nisantar da shi da iyalin Alhajin, musamman ma Tarik, zai iya sawa su yi watsi da gaba ɗaya al'amarin na Tarik, duk kuwa da cewar baya da haufi a kan Kamis. Ba ma kamar tunda abin ya haɗo da mutanen cikin unguwa. Canja akalar motar ya yi ya ɗauki hanyar asibitin, sai dai duk wacce za a yi a yi ta, zai iya jure komai in dai har zai sama ma Tarik ɗin 'yancinsa. Kaiwa take tana komowa a tsakiyar tangamemen falon da ya wadatu da komai na jin daɗin rayuwa. Sallamar direban mai gidan nata da ya shigo da jakarsa ce ta dawo da ita hayyacinta. Ta iso da sassarfa ta anshe jakar tana duban bayan direban, domin a zahiri babu abin da take muradi wanda ya wuce mata tozali da Injiniya Bukar. "Barka da sauka Injiniya, barkanku da gida Hajiya," ya faɗa yana ƙarasa shigowa cikin falon, yayin da direban ya juya ya fita ba tare da Hajiyar ta amsa gaisuwar da yake ta faman aika mata ba. Ya Ya kuma hidimomi? Ta faɗa sa'ad da ta zauna a gefensa, tana ƙoƙarin gyara ajiyar jakar hannunta a saman kafet. Alhamdulillah, mun gode Allah. Ya cire farar cardigan ɗin da ke saman baƙar long sleeve T-shirt ɗinsa a sa'a guda yana gyara zama. Hajiya Karima ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Ban ji ka yi batun yaron nan ba, har fa yanzu yana can. Ko abinci aka je kai masa ba sa bari a gan shi. Ni yanzu abin da ya fi ɗaga min hankali bai wuce yadda jiya 'yan sanda ke shaida min cewar wai sun gama duk wani bincike sun gano da sa hannunsa ba, har ma da na abokansa guda biyu. Ka ji sharri don Allah injiniya. Yanzu ina Mubarak ina wannan mummunan ɗabi'a, yaron da duka-duka shekarunsa 19 a duniya. Wallahi ba zan ɗauki wannan mugun ƙazafin ba. Gara ka tashi mu je duk wacce za a yi a yi. A yi ta ta ƙare." Shiru yayi yana sauraron yadda take magana, hawaye na zuba a idanunta. Ya nisa kafin ya ce, "Kin ga illar abin da nake faɗa miki kenan. Shi yasa a kulli yaumin nake ce miki su 'ya'ya amana ce ta Allah a hannunmu, amma son zuciya ya rufe mana idanu. Musamman iyayen wannan zamanin, muna ganin bayar da ingantacciyar tarbiyya ga yaranmu tamkar mun tauye musu wani haƙƙinsu ne, bayan kuma ba haka Islama ya tsara ba. Annabin rahama kanshi sai da ya nusar da mu akan kula da abokan 'ya'yanmu, amma kullum na tashi yi wa Mubarak faɗan ɓata garin abokai, ke ce kike shige masa baya. Yanzu ki gaya min wa gari ya waya?" Shiru kawai ta yi, har yanzu hawayen take zubdawa. Da ƙyar ta shafe su da gefen mayafin jar abayar da ke jikinta kafin ta ce. To masu sauraro, ko me za ta ce sai Allah. To za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo.